Jiya na gaya waɗansu mutane wani yabo da iwa manzan Allah da duban wannan hakikar Muhammadiyya mala. Ko sun fahimta ko ba su fahimta ba, ni ban sani, ni ma ɗin ba fahimtar ne ba. Amma dai tunda ya faɗa yana ina yabon manzan Allah ne, ka san haske ne yake zuwa. Yake cewa bihi ba na sirrul ka'inati. Manzan Allah duk sirrin talikai da shi bayyana, bai koma ga Allah ba sai da hatta tsugunawa amma sai da ya faɗa, hatta yadda za ka yi sakaci sai da ya faɗa, hatta yadda za ka kwanta ka yi bacci sai da ya faɗa. Duk abin da zai tseratar da kaunu daga bala'in wuta sai da annabi ya faɗe shi kan ya koma ga Allah. Wannan na ɓangaren shari'a kenan. Sannan ɓangare na ruhi, inda ruhi zai dinga taraki ina hauhawa, bai bar duniya ba sai da ya faɗi komai. Bihi ba na sirrul ka'inati, da annabi sirrin talikai ya tabbata. Sai ce fa Adamu, kaga annabi Adamu, fa Nuhun, kaga annabi Nuhu, fa Ibrahima, annabi Ibrahim, fal kullu atafa, kowa ya masa kyauta, kowa annabi ya masa kyauta. Kaji wannan zambaiti ko? Sai ce fa Musa, kaga annabi Isa, annabi Musa, fa Isa, haɗa da annabi Isa, sun mahibbi Muhammadu, sannan shugaba na annabi Muhammadu, bihi utihifu amlal amanati. Wallahi da shi aka yi musu baiwa ɗaukan amana. An gane abin da yake nufi? Eh? Cewa da annabi Ibrahim da annabi Nuhu da annabi Isa da annabi Musa da annabi Muhammadu, duk da annabi aka yi musu baiwa. Kaji ko? To wannan kawai yana so ya nuna maka akwai maganar haƙiƙa Muhammadiyya ce. Wannan da Uwaisul Ƙarni ya ce ai ba a ga komai ba sai haƙiƙa, sai inuwarsa. To wannan haƙiƙar tasa ta tsatinsa ta gurin Allah nan, wanda Busiri yake faɗa, launa sabat qadrahu ayatuhu zaman a hayasmuhu hina yud'a daris riman. Abin duk da a duniyar nan na buwaya da kasaita, wanda wani makhluk duk burin ɗan adam ya faɗi banza kuma bayan ya riski daraja annabi. Amma tare da haka duk abin da yi, Busiri ya ce da ya daidaici mukaminsa na gun Allah, to da idan ka faɗi sunansa makabarta guda ta tashi. To wayannan abubuwa da ya nuna a duniya dangane da mukaminsa na gurin Allah, kaman akwai ne da babu. Saboda haka manzo Allah wato wani fage ne da Shehu Ibrahim yake cewa ta killu lada adna sanahul qara'ihu. Ƙaramin yabansa duk ƙwaƙwalwar duniya ba za ta iya ba, tunda halarar zati ta masa yabo. Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Kana kan ɗabi'o'i kyawawa, kana kan manya-manyan ɗabi'o'i. Wani sufi aka ce da shi me ya fassara wannan wa innaka la ala khuluqin azim? Sai ce ma'anarta shine laysa laka himmatun illa Allah. Himmarka kawai Allah. Manzo Allah haka yake. Isa shugaba fa ba a neman duniya da shi, ba a neman shi, Allah ake nufi da shi kurum. Ba a wani hal a tare da shi, saboda shi na Allah ne, rabbani ne. Kaga a jauhara kullum haka muke karanta mu ce sahibul haƙƙin rabbani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka.